Cikakken jarumin nan wanda kuka fi sani da Dadi Hikima, wanda ake kira da Abale, ya ba da mamaki musamman a ƙasar Nijar. Sojoji sun yi maraba da zuwansa na ƙasar Nijar, wanda kuka fi sani da Saujawa. To, Abale dai ya tashi a gurare da dama, an ta binsa ana ta murna na ganin cewa Abale shine jarumi mafi ɗaukaka a harkar acting ɗin daba. To, ga Abale nan a Nijar, duk inda ya yi mutane binsa ake, ana ɗaga masa hannu, musamman Dadi Hikima wanda kuka fi sani da Abale. Wasu sukan ga cewa Abale ya daɗe a masana'antar Kannywood ko kuma su zaci yau ya samu. A'a, Abale ya daɗe a masana'antar Kannywood ya mata bauta shi ma. To, shi ne wanda kuka fi sani da Dadi Hikima. Dadi Hikima dai jarumi ne yanzu mafi samun nasara a harkar acting ɗin daba ko kalare ko kuma sara suka, amma fa a cikin shirin fina-finai. To, Dadi Hikima dai ya yi ƙoƙari a shekarun baya, har kawo yanzu ba a samu wani jarumi wanda ya shiga gabansa ba a harkar acting ɗin daba. To, har kawo yanzu dai Dadi Hikima yana da tarin fina-finai tun bayan nasararsa da ya samu a masana'antar Kannywood. Da yawa wasu za su ga kamar yau ya fara acting, to ba haka ba ne. Abale dai aƙalla ya kai shekara 12.